Assalamu alaikum ahalin wannan gida mai albarka, aminci da salama su tabbata ga kowa tun daga kan mai farkon gidan har tsakiyar namba har ƙarshen namba. Ga wani katafaren sirrin bindiga, sirrin bindiga na fitar hankali na yankan shakku. Sai da aka jarraba shi tukunna aka tura muku, sai da aka aikata shi saboda ya fi ƙarfin jarabawa, an yi shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ga wanda yake so ya taimaki kansa da rayuwarsa da rayuwar iyalansa saboda duniya da ta kasance halin da Najeriya ke ciki da sassan duniya. Ku rubuta sirrin nan a takarda, amma icen ƙirya, icen bishiyar ƙirya shine alƙalami. Bayan kun rubuta shi sai ku naɗe shi a matsayin laya. Sai ku samo ɗan tumfafiya, ɗan tumfafiya mai kamar cincin bread ɗin nan, ku fasa shi kaɗan ku danna layar a cikinsa. Bayan kun danna layar a cikinsa, sai ku je a ɗinka muku shi da fatar kura, da fatar kura. Za a yi hanci, haƙiƙa tabbas, ku ɗaura ta a jikin ko kaza ko jikin zakara ko jikin bishiya, ku ce a harba. Ku ce a harba a gani, haƙiƙa tabbas matuƙar kun yi daidai ba ku yi kuskure ba. Ba shakka insha Allah ba abin da zai sa wai wannan bindigar ta tashi, ta tashi aiki gaba ɗaya. Ya kamata ku yi wankan tsarki kafin ku fara rubutun. Ku shiga ɗakin da ba kowa, ku kulle kanku ku yi rubutun. Daga Asidi Sharif Abdullahi Fafa Kamal, mai fadar asirin duniya da lahira. Ga mai neman ƙarin bayani, 0907929 sai 14 sai 20, 09079291420. Ahlan wa sahlan summa marhaban bikum. Ku taimaki kanku, ku agaza wa kanku da rayuwarku, ku aikata shi. Assalamu alaikum. Ga wani babban sirrin shi ma na samun ɗaukaka a faɗin duniya duk inda mutum ya fuskanta. Mutum zai samu allo ya rubuta Rufana makanin aliyan 1111. Hakika tabbas, amma mutum zai samu irin ciyawan nan da ake kira ƙololuwar ɗaukaka ta saman gidajen ƙasa, za ku gan su a gidajen ƙasa, wacce take fitowa a saman gini. A ƙone su da tokarsu za a haɗa tawadar a rubuta. Warfana makanin aliyan 1111. Sai a wanke shi, idan aka wanke shi za a samu matashin zakara. Idan aka samu matashin zakara, bayan an gyara shi an yanka, kar ku yadda ku feɗe shi, kawai kayan ciki za a cire. Ku cire zuciyar ita ma ku aje ta a wajen ku. Duk abin da ba kwa ci binne shi za a yi tare da ƙasusuwan. Idan aka dafa da rubutu sai a cinye. Ita zuciyar can kuma za ku samu farar biya rana, ciyawar farar biya rana, ku dake da zuciyar. Kullum ku rinƙa hayaƙi kuna wuridin Rufana makanin aliyan. Za ku rinƙa yin wuridinta ne 133 kawai kullum har ya ƙare. Wanda ya jarraba ya aikata shi zai tabbatar wa da duniya labari da abokanan shi. Hakika tabbas wanda suka aikata shi ba za mu ce ga adadinsu ba. Idan ya samu ƙwai guda huɗu sai ya zuba su a tukunyar ƙasa, amma da farko mutum zai samu ganyen bishiyar tumfafiya guda takwas. Gabas da yamma, kudu da arewa, ko'ina biyu za a tsinko, ya kama takwas kenan. Idan mutum yana son adadi mai girman gaske, kowanne sai a rubuta musu ayoyin kun fayakunu guda takwas ɗin nan. Sai mutum ya zuba huɗu a ƙasan tukunyar, ya ɗora ƙwan guda huɗu a kai. Sai ya rufe su da sauran ganyen huɗu, ya zuba ruwa madaidaici wanda zai dafa masa ƙwan shi. Mutum zai cinye ƙwan idan ya dahu da zafi-zafinsa, za a ɓare a cinye. A take mutum zai yi addu'ar akan Allah ya hankaɗo mishi manya-manyan kuɗaɗe da zafi-zafinsu ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sama da ƙasa, ko ta ina. Sannan ya yi addu'ar idan kuɗin sun zo su zama sun yi sanyi a gare shi, saboda in bai ambaci cewa su yi sanyi ba, in dai suka zo da zafi-zafi bai ce in sun zo hannun shi su yi sanyi ba, zai zama kamar mai rariyar hannu, ya rasa inda kuɗin suka yi, zai rasa me ya yi da su, za su ƙone gaba ɗaya, ma'ana ya rasa abin da ya yi da su, kuɗin su ɓace. Sai a kula a kiyaye, ku taimaki kanku ku aikata. Mu tun fil azal muna kan yin shi. Haƙiƙa tabbas. Ga wani katafaren sirri, hamshaƙin sirrin karatu na Alƙur'ani ko na hadisi ko karatun Ingilishi na zamani. Kowanne fanni, kowanne subject mutum ya fuskanta a faɗin duniya. Haƙiƙa tabbas, insha Allah ba gudu ba ja da baya, zai zama zakaran gwajin dafi. Da wahala ya samu tsara sai wanda ya kamar nashi. Haƙiƙa tabbas. Yadda al'amarin yake, mutum zai samu allo. Idan ya samu allo na tagulla ko allon azurfa ko allon ƙarfe wanda ba shi da tsatsa. Idan ya same shi sai ya haɗa tawada, ya samu wannan. Idan ya samu wannan allunan ƙarfen to sai ya samo turaren ma'uwaisul ƙarni da kuma turaren 'yar Misra. Idan bai same su ba, to haƙiƙa tabbas zai samo kaucin zurman, kaucin zurman da kuma kaucin mangoro, ya ƙone su, da garinsu zai haɗa tawada. Idan ya samu kaucin zurman da kaucin mangoro ɗin, in kuma kaucin zurman ya yi masa wahala, sai ya haɗa kaucin mangoro da kuma Bakro Suleiman, ya ƙone su su zama tawada, da su zai rubutun. Ga abin da zai rubuta. Zai rubuta Suratul Alaq, Iqra har zuwa ƙarshe. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Zai rubuta ta gabaki ɗayanta. Zai rubuta ta ne ƙafa 66.